بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna safiyar Asabar 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 138 cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani da ake gabatar iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kuma kullum ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa kaɗai dan manufofin da'awarsa. Da fatan Allah ya da nufinsa ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu ƙare lafiya. Muna ƙarshe ƙarshen Suratul Mu'minuna, wanda yau za mu ƙara karatu a cikin ta insha Allah ta'ala. A ran karatu da ya gabata mun kwana ne inda Allah ke mana bayani sura da hoto na abin da kasance ranar alkiyama, cewa mutane a filin alkiyama za su kasance akwai waɗanda ma'aunayyansu, ayyukansu a nan duniya sun yi nauyi. Allah ce idan an busa ƙaho ranar kiyama, idan nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Idan aka yi busa ƙaho na ƙarshe wanda za a tashi a Allah ce to babu dangantaka, ba kuma mai tambayi wani, kamar da Allah ce wala yasalu hamimun hamiman yubassarunahu yawaddu al-mujrimu law yaftadi min yawma idhin min azabi yawma idhin bi bani. Cewa lalle wala yasalu hamimun hamima, za a tashi filin kiyama ba wani masoyi zai tambayi masoyinsa. Duk yadda kake da mutum a filin kiyama, to ba magana wai ka tuna da shi. Yau ma ranar ma Allah ce yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kai ba ma guduwa ba, abin da Allah ya ce cewa yake ma zai so da za a tara ma duka kowa da kowa a sa shi wa man fil ard jami'an, a tara mutanen duniya a sa a wuta shi ya tsira. Dan adam sai yayi wannan buri din idan bai ji da aiki na gari ba. To fala ansaba bainahum idhin wala tasaaluna, babu dangantaka kuma ba wanda zai tambayi wani. To wannan ma'anar wannan aya, ma'anar wannan aya din shine tun a nan duniya duk wata alaka da za ta raba ki da Allah, ko ta ɗauke ki ta ke hagu da ke, ko ta sababa maki asara da fushin Allah da rashin yarda Allah, da tsaye tun a nan. Wallahi Allah sa kun fashi abin nan ke, saboda haɗuwa tana tasiri akan mutane ta su sa mutum ya abin da bai shirya ba, abin da bai gamsu ba, musamman ku mata. Wanda ta ce haba wance, diyan da muke da kiyan ciki kaza ba ki kaza ba, ashe babu zumunci kenan, ashe babu zaman tare kenan, yanzu in ke ce kaza da kaza, sai ga zuciya ta kare, to shikenan Allah shi yafe mana, sai ki biye mata. Sun kuɗi mace ke tasiri akan mace da irin wannan in kalmomin kawai. Madan ta gaba ke ce ke eh daga na daina abotar da ke. Ajin mu ɗaya fa tun tare muka tashi ga eh na fasa a kashe abotar, kina da ke she ɗaya ne ce ke halakar da ni. Wallahi gari ku haka tun a nan duniya, saboda ranar alkiyama za a yi tsinene ne. Kullama dakhalat ummatun al'anat ukhtaha. Idan wasu ka zuga wasu kaje lahira, idan aka jefo wa'annan, wa'annan suka shigo, wani sai ah ai kuka ja mana, wani sai ai kuka ja mana, Allah ya tsine muku, kuma Allah ya tsine muku, abin da muka kenan. To tun kafin a je lahira a wuta a tsine ne da ke, za ki katsa wannan alaka din. Kai ma haka dan adam namiji, kai ma duk inda kake, a kana fati kaza ne, sai kaga fatin nan an sa ka akan wani abu da zaka yi, Wanda ba daidai ba ko a ƙungiyar da kake intima'i da ita, wallahi ka katse tun a nan duniya, ka haɗa alaƙa da Ubangiji. Wallahi tallahi shine zama lafiya. Ina ga muku wannan magana, kada wani ziga ka. Fala an sabu da idhin wala yatasaaluna. Allah ce faman thaqul mawazin fa ulaika hum muflihuna. A ran kiyama din za a yi au, wanda awon shi nauyi, Allah ce su ne masu mene? Samun rabo. Wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waɗanda ma'aunai suka yi rakwa-rakwa, to wannan sun wa kansu asarar kawunan su, kuma a wutar jahannama za su dawwama. Allah ka tsare mu. Allah ya ce talfahu wujuhahumun nar, wuta za ta ringa ƙone fusakunsu, ta kekketa fuska, ga haƙori ga yau fuska nan cakwal haka, abin babu kyan gani mala. Wahum fiha kalihun, zaka samu sun ɗaure fuska, ba annuri a wajen ɗan wuta. Dan Allah, me riba mutum ya rai shiga wuta a nan? Kana da Qur'ani, kana da hadisi, kana da malamai, kana da MP3, ka yi islamiyya, ka ƙare ka wuce wuta. Abin da ya asarar ta yi yawa. Ina fatan fahimta wannan abin. Ka koma yanda kake kan duniya ana baka labarin gane a ce kana ciki, to Allah dai kai mana tsari. Eh, Allah ka tsare mu. Talfahu wujuhahum lahum fiha kalihuna. Sai Allah ya ringa tambayi su tambaya za ta ƙara masa baƙin ciki da nadama. Alam takun ayati tutula alaikum, ashe ba ayoyina ne ake karanta muku ba? Malamai suna maku wa'azi, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna maku wa'azi akan haɗuwa da wannan ranar. Alam takun ayati tutla alaikum, ashe ba ayoyina ake karanta muku ba dare da rana? Wa kuntum ala aqabikum tankisuna, ko sai kuka zama kuna ja da baya da baya, ko kun gane ku ki ganewa. Ina fatan fahimta. Me za su ce? Qalu rabbana galabat alaina shiqwatuna. Sai su kawo uzurin da bai shi da wani amfani. Ya Ubangiji, ai wato shiqwatuna, shiqwa shi ne suka ce son zuciya, biye biyan soyayyar zuciya, saban Allah. Ina fatan fahimta. Wai ita ce ta rinjaye a kansu. Ko kuma ya zama shiqwatuna, wato wai rubuta shakawa da aka yi masu tun asali a cikin iyayensu, wai shine rinjaye a kansu. Sai kuma su ce wa kunna qauman zalimin, ko da ke dai sun kasance mutane batattu. To jama'a, ba a kafa hujja da kaddar Allah wajen saba Allah. Ku sani, aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, ba a kafa hujja da kaddar Allah wajen saba Allah. Ka sha giya sai ka ce Allah ne kaddara maka. Ka yi sata ka ce Allah ne kaddara maka. Ka yi wannan, to wannan ka ɗauki aƙida ta mushrikai wanda suke cewa law sha'a rabbuna ma abadna min dunihi min shay'in, cewa da Ubangiji ya so da ba mu ai da bai bari bauta kowa ba. Wannan zai hana su shiga wuta? Ba zai hana su ba. Abinda ake so shine idan ka saba Allah, kaddarta shine ka tuba ka daina wannan abin. Amma ka ji peace of mind kuma ta da ka saba Allah wai da sunan kaddara, to alama halaka tana kanka kenan. Allah shi kyauta. Allah sai ce mene? Qalu rabbana galabat alaina shiqana wa kunna qauman dhalina, ko rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimuna.
ربنا
Sai ce ya Allah, a fidda su daga wutar jahannama, idan suka koma ga sabo to sun yadda su azzalimai. Allah sai qala sa'ufiya domin shiru nesa, wala tukallimun, ka ku sake magana. To daga ranar babu wata dama nasi magana ma da Allah madaukakin sarki, sai dai su koma wajen mala'ika Maluku. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. Za su yinga kiran mala'ika Maluku mai kula da wuta. Idan suka ji azaba ce azaba, sai ce wai Allah ya hukunci a kansu a kashe su kawai su huta ma. Ina fatan fahimta. Sai mala'ika ya ce innakum makithuna, ai ba magana mutuwa, kuna nan a ciki. To kuma can Allah ce ka sake magana. To ka san za ka ɗan kai kukan ka ma ɗan daɗi. To yan ba inda za su kai kukan, wala wajen mala'iku wala wajen Allah. Allah ka tsare mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allah ka tsare mu, ka mana rahama. Ba inda mutum ma zai kai kukan sai dai azaba. Azaba ta yau Azaban sa'ada Allah ce fa. Kun san azaban sa'ada shine azaba kullun karuwa take. Ka san ana ma abu kaka dan saba da yau. Yau an maka madi nan ko aka yi maka, sai ka dan saba ka ce gashi a mara. To ba irin wannan azaba bace, azaba ce mai hauhawa, ta yau ta fi ta gobe, ta gobe ta fi ta jibi, haka take hawa abin nan. Allah ka tsare mu, Allah ka shirye da mu. To sai Allah sai ce wala innahu kana fariqun min ibadi, yadda lamar yake, wasu ɓangare cikin bayina sun kasance yaqulun rabbana amanna faghfir lana, suna cewa ya Allah mun imani, kai mana gafara, warhamna, Allah kuma ka ji kanmu. Mu ma haka muke cewa Allah kai mana gafara, ka ji kanmu. Wa anta khairur rahimin, ya Allah kai ne mafi alkhairin duk wani mai tausayi. Wannan bayi haka suke faɗa tare da imani, suna kankan da kai ga Allah madaukakin sarki roƙon rahama. Wattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka ɗauke su abun isgilanci, sukhriyan istihza'an, kuka ga masu isgilanci. Kula da kyau, innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu Yadhakuna.
yadhakun.
Kusan kullun duniya haka ake tafiya a wannan hannun, ine faran line. Mujirmai da kafirai da 'yan duniya suna kallon masu addini a matsayin mene? Wasu wulaƙantattu, abin wulaƙantarwa, abin yi wa dariya, abin kyama. Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna. Mujrimai sun kasance kullun suna dariya ne ga mu'minai. In dai mujrimai ne, to da sun ga mu'minai, wai za maru bihim yatagamazuna, in sun je suna masa haka, ga sanan manyan mutanen haka zai sabai irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Abu Dan Mas'udu, za ce ga sarakunan duniya nan za su wuce manya, ana masu wulakanci. To haka abin yake. To shine fatakhattumu sikhriyan, sai ku ɗauke su abin izgilanci da wulakanci. Kamar ɗan siyasa da ji labari yana ana faɗa, wai yana cewa an mai maganar malamai, ya ce shi a daina mai maganar malamai a siyasa saboda ya riga ya san farashin malamai. To kaga wannan iyaka wulakanci kenan. Wato su masu arha ne ba. Ka san zaka saya mai muhimmanci da kake lissafi da ita ko? Amma dan zaka sai dibino buɗe baki na cikin sai kai budget da shi? Ina fatan fahimta. Amma ka a cikin wajen ba. Wato malamai kawai shike da wannan, suna don farashi kenan. Haka. To kullun za ga cewa izgilinci ake. Haka mutanen da suke yan boko ɗin da wannan yan kafar kafar nan, sai ga cewa suna kallon masu addini a wasu ɗaɗɗun mutane. Amma sai an je lahira ne sai kuma Allah ya bambance ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna alal ara'iki yanzuruna hal thubal kuffaru ma kanu yaf'aluna. Allah ce yau mu'minai su rahama su ma, kamar da Nuhu ke cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ba da izgilanci kuke mana ba, ya ce wa za mu rama. Haka a lahira za a rama. Wanda ake ganin ba kon komai ɗin nan ba, ake ganin ba su da gidaje masu tsada, ba su da manyan motoci, ba su da kaza, ba su da kaza, suna yawo da wata kila riga ma ko guga babu, suna nan ana maka su Ustaz kenan, wadan ba sadaka ana masu. Allah kai wasa, in kai wasa, ko da kai musulmi ne ka gama musu wulakanci, sai ka je lahira tsaf, sai ka gansu a manyan manyan gidajen aljanna, kai kuma kana wuta. Kun bai wannan abun? Musamman jama'a, kun ga izgilanci yana ga cikin manyan zunuban da mutane ba sa hankalta da su. Izgilanci, izgilanci kan addini, ba wai kan addini ba, haka kur da wani izgilanci Allah bai da ba. Ka reno na Allah bai da ba. Ka ga mai bakan magana da lakabin banza Allah bai da ba. La yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wa minhunna ko, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Allah ya hana kanka wani wulakanci da mai izgilanci. Allah ya hana ka rena mutum haka kurum saboda addininsa, ko in ko da addini ne, izgilanci ne akan addini da ya riƙe kuma, to wannan kuma kafirci ne. In izgilanci akan addini ne, to wannan kafirci. Sai ke kina jin haushin wata saboda ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta zo ta wuce tsaf tsaf, sai ka ji abun ya baki haushi, wai wai Allah kyauta. Ya ke ce Fir'auna a zuci, Musa a baki. Kina faɗa wannan kin fita musulunci. Kin fita musulunci. Kai ustazan nan dai gaban nan, kai Allah kyauta, ustaz mai dange mai dange dange mai sa wannan kanin shi. Ustaz nan mai sa wannan kanin shi, kaga wannan ba ya saba wannan kanin shi ba ne ba. To wannan izgilci ne, kafirci ne. Ya kamata ku san wannan abin. Ayoyi ne suka sauka suna bayyana kafircin wasu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Abdullah dan Mas'ud suka wuce, sai wasu kafirai su munafikai suka cewa suke fira dandali haka, ce an sa'ala ramma hazi qura'una, ce ga makarantar mu, in an je wajen yaki ba su da ƙarfi ba ƙwazo, in an zo ganima sun fi kowa gaba gaba kan ganima, kakatan ciki in sa'al ramma. Abu suka faɗa kenan. Kaga wannan izgilanci ne ko? Sai sahabi ya ji wannan maganar, sai ya ce sai ya ga manzon Allah. Ya tafi ya ga manzon Allah, sai tar da aya ta riga shi sauka cewa waɗannan masu izgilancin nan sun zama kafirai bayan musuluncinsu, sun zama kafirai sakamakon kalmar da wuce saƙon 10 ba ko saƙon kaɗan. Ɗaya cikin wanda suke maganar ya zo riƙe dokin manzon Allah ko raƙon manzon Allah, don Allah manzon Allah, wallahi firar dandali ce kawai, ba daga sai muke ba, fira ce kawai. Me ya faru? Allah ya ce, annabi ke cewa ni daga abin da Allah ya ce, la ta'tadiru qad kafartu, kaka kawo uzuri ka kafirce. Da haka ku kiyaye izgilanci jama'a. Din da ake kake wa izgilanci saboda addinin sa ko ba addini, izgilanci na daga cikin aiki na jahilai. Kamar da Annabi Musa ya ce atattakhiduna, suka ce atattakhiduna huzwan, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Jahilci ne, bai kamata izgilanci ga mai hankali ba. Allah kyauta. To malam, ci gaba ko?
Na'am.
Shi ne ko inni jazatu mu da ba sabaru annahu faizuna, na sakan kamo sakamakon haƙa cewa su suka samu rabo gidan aljanna. Allah ka samu ciki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا، لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Na'am, barakallahu fi. To, Allah ya ce qala kam labithtum fil ardi adada sinin. Allah sai tambayi wayannan kafirai cewa kam labithtum fil ardi adada sinin. Shekaru nawa kuka yi kuka zauna a bayan ƙasa? Fil ardi, a bayan ƙasa. A nan zaman duniya ɗin nan shekara nawa kai a rayuwa gaba ɗaya? In ya zama tambaya akan duniya kenan. Wasu kuma suna ganin kallabithum fil ardi, zaman da kuka yi a cikin ƙasa bayan kun mutu zuwa tashin kiyama da aka yi ɗin nan, shekara nawa kuka yi a wannan wajen? Amma zahiri bai bayyana game cewa zaman duniya, domin shine za a maka hukunci a cikinsa. Qalu, sai su ce labithna yawman aw ba'da yawm, cewa su zaman su da suka yi a duniya ko da sun kai shekara 100 fa, sai ce rana ɗaya ne ko wani ɓangaren na rana ɗaya.
Ko dai kwana ɗaya, 24 hours, ko kuma ƙasa da 24 hours. Fas'alil adina, amma ya Ubangiji, a tambayi masu lissafi cikin mala'iku, su za su kiyaye adadin kwanakin da muka yi. Allah sa kun fahimta. Yanzu duk more da mutum ya tsawon shekara 30, 40, 50 a duniya, an tambaye yake kwana ɗaya, saboda bala'in da ya gani a lahira. Kun fahimta? Fas'alil adida, ya Allah, a tambayi masu ƙididdigewa, ko shekara da muka yi ko kwana nawa muka yi. Qala, sai Allah ce, illa bistum illa qalila, ai ba ku wani zama a cikin duniya ba sai ɗan lokaci kankani in an kwatanta shi da mene? An kwatanta shi da lahira. Law annakum kuntum ta'lamuna, ina ma da a ce kun sani cewa haka al'amari zai tike, da kun ci gajiyar wannan zama da kuke a duniya. Kun fahimta? Ina ma da a ce kun sani, da na sani ta kanku. To ina ma da a ce kun sani, da kun ci gajiyar wannan zaman da kuke ga ɗan kaɗan. Yanzu wannan ɗan zaman da kuke cewa yawman aw ba'da yawmin ɗin nan, akan shi ne rabon ku yake ko kuma rashin rabo. Ina ma da kun sani, da kun ci gajiyar wannan lokaci din. Sai Allah ya ce, afa hasibtum, to ku ɗan adam kuna tsammani ne yanzu, annama khalaqnakum abathan, cewa mun halicce ku ne saboda wasa haka kawai siddan? Shine an halicce ku ne, kuna tsammanin an halicce ku ne kawai babu wata manufa, babu dokoki, babu mutuwa, babu sakamako, kawai ku zo ku rayu a duniya kawai shikenan, babu komai. Afasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna tsammanin mun halicce ku ne haka nan kawai dan wasa? Wa annakum ilayna la turja'una, kuma kuna tsammanin cewa ku ɗin nan ba za a dawo da ku wajen mu ba? Haka kuke tsammanin abin kenan? Idan har haka kuke tsammani, babu shakka kun munana wa Allah zato, cewa Allah ya halitta, kuna fahimta ta, ya wannan tsare-tsare na duniya kakaf, amma ba wata manufa haka kurin. To wannan ko ɗan adam ba zai da mai wannan abun ba. Misali yanzu zai yi kaga mutum ya sai fili a unguwar nan mai tsadar tsiya, unguwar wani ganyen nan, fuloti za ka miliyan 25 kwara ɗaya a unguwar nan tamu, ko ba haka ba? Kusan normal price ɗin kenan ko? Ya sai katon fulotin shi watakila 100 by 100, ya kwashe naira har miliyan 50. Ya samu injiniya aka mai design, aka zo aka kawo siminti, ana abin nan, ana ta gine-gine kawai. Sai ce, me za ka kai kake gina? Sai ce ba komai. Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Idan aka ce da gaske ne ga wani yana wannan, sai a ce to akwai mene? Akwai taɓin hankali a tare da shi. Ba wani mai hankali zai kama sayan fili, ya kama gine, kama kaza, ce ba wata manufa. A wanda ya wuce ma kawai, wanda ba shi sa bai san me ake ba, in ya kalla ya san akwai autamar a wannan ake. Ya sai to nan ana nufin za a gida, za a tare, ko kuma za a yi amarya, ko kuma za a tasar waje, ko za a yi kasuwanci. Dole dai akwai wata manufa da ake a ciki ko? Eh, to yanzu duk da Allah ya mu nan, ya sama ya ƙasa, yanzu ga rana ta fito tana ba mu haske, muna kwasan energy. Ko ba haka ba? Ina malama su muta cikin ku? Ai rana an ce muna samun energy ko vitamin A ne ko wane ne, gashi nan ko wanda ya mutum ya rasa shi matsala ne a cikin rayuwa. Ga ta nan tana ba mu, mi wanki mu shanya ta bushe, mu baza barkono, a baza kaza, duk rana ta busan mana da shi. Sannan mu garzaya mu je Kano, mu je ina ne, mu dawo abin nan gashi duk ana ta zirga zirga ana abin nan, duk lokaci ne na abin nan. Sannan wannan ƙasar da Allah shin faɗa mana ita, ga ta nan, mi ta gudu a mota shar, ana tsere, ana wuce wannan, wannan ya wuce wannan abu. Eh, kai, haba dan adam, ai ba zuwa ce Allah ya wani abu haka kurum ba abun nan. Muna nan yanzu ba ana tafiyar nan, ana shan ranar nan, in ta fara damun mu, to kuma da za ta yi awa 15 ita ranar kuma sai ta fara cutar da mu. Amma nan da lokaci sai kuma Allah sai kawo mene? Sai ranar ta ji ta kwanta a hankali, ita ma tana rage zafi a hankali, a hankali, hankali, har sai ta je ta nutse. Ku duba hikima ta Allah mala. Ba yanzu kawai za ta ɗauke ba ne, yanzu ne muke sai mu ga duk ta koma dare. Ku duba hikimar Allah mala. Ai da za a samu matsala ko?
Don kana cikin wani aikin ɗuf ta ɗauke, ai za a wani karo ka ba a sani ba. Amma sai Allah ya bashi diras hankali tana sauka. In ta sauka kuma sai Allah ya kawo wata shi kuma da ke sanyi gare shi. Shi kuma sai ga haska mana abin da muke buƙata, mu ga haske, sannan mu samu sanyi, kuma jikin mai sanyi ya huta. Duk wannan haka kurin Allah ya babu komai. Eh, sannan ka duba yanzu muna nan ana jiya ran da mun sha ruwa, ruwan sama, muna ta murna. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu wannan ruwan da aka sauka kawai shikenan, ba wani abu, haka kurin, haka kurin aka haka aka kawai Allah ya ruwan haka kurin shikenan. A mafi ƙarancin mun ji daɗi da muka ga ruwan nan. Wasu ma sun tara, wasu ma da fita su yi wanka a ciki. To muna nan sai Allah ya fito da tsintsiya, ya fito da shi nan da wata ɗaya ƙarshen ta duk mun koma gona, kowa zama kartau. Yanzu ana nan fara shara, ana ta shasharewa, ana nan sai ka je ka ɗauko buhun shinkafa a je a huɗa tsub tsub, ana tsutsurawa, in ta dasawa ce a daddasa, ka koma ka ce kai hekta kaza na shuka, ina sare da kaza da kaza, in Allah ya bana. Wani ma ya dukan buburin shi, zai karasa gidan shi in ya gama noma, zai auro da 'ya'yan shi in ya gama, duk wannan alherin. Amma Allah ba zai baka kunya ba, ya fito da tsiron ba shi ba. Shine Allah ce ba wanda ya fitar tsiron fan ba shi din ba fa. Shi zai fitar da shi a hankali a hankali, yana renon shi, ya ba da rana, ya ba da wannan, ya ba da wannan, o abin nan, a zo a yi girbi, a zo kaka, a zo a yi sanyi, a yi zafi, a yi wannan abun duka. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un? Kun tsammaci mun halice ku babu komai kenan ka gurin. To wannan tunanin, to tunani ne kafarai. Duk wanda ke wannan tunanin, to tunanin kafarai. Kallo kafiri shine ke tunanin cewa babu komai da zai biyo baya. Kallo kafiri shi kullum burinsa ya zai ji daɗi ne kawai. Kallo da kyau, kafiri bai kallon haram, bai kallon halas, ya zai more kawai shine rayuwarsa. Na taɓa ku labarin wanda Albani ke ba mu labarinsa. Sun shiga mota a can wajajen a Akwa Ibom ne ko malai ba labarinsa. Suna mota sai ana labarin kuɗi, sai direban ke cewa shi fa ya fito neman kuɗi ne. Sai aka zo ana labarin yan fashi, ya ce shi direban ce shi ma fa da zai samu fashin nan ya samu kuɗin nan ba, shi ma fa zai fashin nan. Sai aka ce to ai sukan shimfiɗar da mutane a titi, mota ta taka ta kashe shi. Ya ce oga, kai ma yanzu ka san zaka in ka kashe ka zaka kai ma ba ka kashe ka samu kuɗin ba, yake cewa Malam Albani. To shine sai ya ce shi fa a lokacin ba da ya san fasinjan da ya ɗauko idan ya zauna zai iya kashe shi ya ƙwace duk kuɗinsu da zai yi fa, keke da keke fa. Kuma wallahi da yawa haka suke wannan tunanin. Da haka dan a kashe a samu kuɗi a more shi kenan. Da haka ka je ka kalli wanda kafirai su tunaninsu kawai shine ka samu kuɗi, ka samu mota mai kyau, ka je ka samu wata sisi Lagos wadda ce maka, a ringa zuwa club da daddare, a je a ci kiɗa a wannan gulob mai ja ko mai bulu, ta kiɗa ɗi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 ɗ, shi kenan. Ce to mutum ya more. To wannan shine ran kafirai. Shi yasa Allah ce wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batilan zalika zannu alladhina kafaru. Allah ce ba mu halarci sammai da ƙasa don wasa ba. Kafirai ne suke wannan tunanin. Amma shi musulmi to yana tunan cewa shi bawan Allah ne. Ya kamata mu san wannan abu. Mu bayin Allah ne, kuma muna jin daɗi a haka tsakani da Allah, saboda mun ga alkhairan da Allah ya mana. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya cika mana ni'imominsa waɗanda muke iya gani da wanda ma ba ma iya gani. Mun yarda da mu zama bayin Allah, ba ma jin wata damuwa, murna muke ma, ko muna godiya ga Allah. Kawai abin da muke roƙo shine sa mu gama lafiya. Ina fatan fahimta. Ba ma jin komai, saboda duk abin da wani abu da muka ƙara ganewa, muka ƙara fahimta shine kasancewa bayin Allah da bin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai muka ga rayuwar mu ta fi natsuwa da kyau, ta fi mu tsara kanmu rayuwa. Rayuwar da Allah ya tsara mana idan muka fi ta fi mene, ta fi da muke kanmu tsara rayuwa. Yanzu ba kulle ku nan wajen dukan ku da hijabi, Wataƙila kuna jin ko da ku riga kun saba hijabi ya zama ku sutura. Amma wannan sa hijabin da kuke da sutura da niƙabi, Allah ne ya ce ku sa, Annabi ya karantar da ku wannan karatun. To wannan abin da kuke yi, wato ba ƙaramin alkhairai kuke samu ba wanda yake kun sani ko ba ku sani ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma wanda suka tsara wa kansu kar su sa hijabi, ku je ku tambaye su farashin da suke biya na ƙin sa hijabi. Wanda suka kansu tsari kenan. Domin tsarin Allah shine duk wata mace balagagga ta rufe jikinta. Tsarin Allah kenan. Duk wata mace da mummuna da kyakkyawa duka kowa ya rufe jikinsa. Amma wanda ba su ɗauki zaɓin Allah ba, sai ga cewa to wannan tsarin kuma zai takura su. Da haka ku je ku kalla, ku auna da kanku, ku biya farashi. Yanzu ke ɗin nan, mai yiwuwa akwai wata atamfarki ta yage, mai yiwuwa ba ki wanke ba, ba ki guga ba. Haka ne ko ba haka ba? Mai yiwuwa rigar ma da za a ɗaga za ga ka inda a cikin jama'a ne ba ake fitowa da ita ba. Amma hijabi duk ya rufa miki wannan asirin. Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga daga cikin suturar da Allah ya sa muku, kun samu wata sutura a ciki kuma. Sannan yanzu kina tafiya ɗin nan, a kimiyyance fa, malaman kimiyya sun tabbatar da matan da ke rufe jikinsu gaba ɗaya, lafiyar fatarsu da lafiyar jikinsu ba ta daidai da ta mene, da waɗanda suke barin jikinsu gaya gashi nan a waje. A ilmance, a kimiyyance, binciken Turawa ɗin. Sannan a hijabin da kike sa waɗannan niƙabi ɗin nan, duk wani mutum, hatta arne in ya ganki sai Allah jefa mai kwarjininki. Sai dai ji haushinki, yana kallon su to irin su nan, sai ya koma gefe. Dole a baki hanya. Ina fatan fahimta. Idan ko musulmi ne fa, yana gan ki ga wata uwa nan, ga wata kanwa nan, ga wata ya mai mutunci, sai ga yana jin, yana ganin girmama a tare da ke. Duk sakamakon hijabin nan. Da za a ci karo kwatsam da wacce gayar, sai kuka faɗi kuka baje a titi haka, ga wannan mai hijabin, da an zo sai a tafi waccan wajen mai hijabin nan. Ita waccan kuma fa, sai an gama da mai mutunci, sannan kuma ma za a tausaya, saboda ɗan adam ce ma kawai za a tausaya mata. So kula, tsarin da Allah ya tsara mana, wallahi shine kaɗai alkhairi. Ina fata kun muci wannan abun. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Abinda Allah ya kawo mana addini babu kunci, sai alkhairi a cikin sa. To amma ku kalli rayuwa, da za a ce za a bi tsarin da Allah ya kawo, wallahi duniya ta zauna lafiya. Wannan masifin da kake gani ake a duniya ba za a yi shi ba. Kuma na taɓa gaya muku cewa ku je ƙasar Saudiya, zai wahala ka je ka samu wata ƙasa da ake zaune lafiya da kwanciyar hankali irin ƙasar Saudiya kaf a faɗin duniyar nan. Amerika ba ita ake ganin cewa ta fi kowa kuɗi da ƙarfi ake gani ba. To ka je ka bincika halin da talakawan Amerika ke ciki. Idan ka je ƙasar Amerika, waɗanda ba su da gidan kwana, 'yan maye maza da mata, to ina jin sun fi wani state ɗin a Najeriya gaba ɗaya. Duk state ɗin da ke Amerika, akwai waɗanda ake cewa homeless, ba su da wajen kwana. Kawai in sun gama yawo ne, dare yayi, su ɗan nemo wani kwali sai su kwanta a bakin shagon wani ko a bakin titi, nan suke kwana. In ya tashi ya sha ƙwaya ta mai mankas, ya baje a bakin titi ya wani sakankarewa haka nan. Wallahi na ce ko su je su browse mana a YouTube, homeless a New York ko kuma duk America ma gaba ɗaya, ka bincika gani, da Turai, ka ga yadda ake fama da wahala, ka ga yadda mace take hajjaran majaran, ta gama aiki a kamfani kaza yanzu na awa 3, ta yi maza ta tafi wancan, ta yi na awa 2, ta wata wucan, tana so ta ɗan sami za ta tofi ɗin rayuwarta cikin wahala da azaba. Sannan kuma ga fuskantar barazanar fyaɗe da take fama da shi. Ta je wajen aiki na wajen dire mata, wani rage mata hanya ya gidan shi da shi, ya je daji da ita, ya fyaɗe da ita, wani ya kashe ta ma. Duk rayuwar da suke kenan. Amma ka je ƙasar Saudiya, na wannan matsalolin ba, wannan matsalolin gaba ɗaya, sakamakon bin Allah maɗaukakin sarki. Ran nake gaya muku, kana tafiya fa ka ga bacci ya kama ka kawai fa, ka kai da matarka da ɗanka, sai ka ja kawai, sai ka ɗan buɗe wani tanti kawai, shikenan.
Sai ku yi bacci abun. Iyaka ɗan sanda ya zo wucewa, yau yau ta lafiya kuke? A kawai mun gaji ne, muna so mu huta. To ku dan matsa, akwai abinci, akwai ruwa, me kuke buƙata, ya kuke so a taimake ku? Wannan sai Saudiya. Amma nan ba wai baccin nishaɗi ba, ko na bala'i ya kama ka a wani wajen, wallahi a Najeriya ba za ka yi ba. Na ba ta mai. To malam, kai yanzu ka fi dajin nan, hanyar Tsafa ɗin nan, da Kwatarkwashi, ka kama kai ka so ma kai bacci a nan, shi ma baccin ya zo. Ina fatan kun fahimta. Wannan duk albarkacin bin Allah ne. Kun fahimta? Wallahi duk albarkacin bin Allah ne. Shi sa da duniya ta juya ta zama wai Turawa ne za su tsara wa duniya za ta yi. Kullum yanzu wai fa duniya abin da ake tafiya shine wai Turawa, America da Ingila da Rasha da waɗannan 5 G8 ɗin nan, ko kuma ka ce United Nation. Amma United Nation aikin banza ce, ƙarya ce. America ta ma aikin banza ne. Wannan zaman da ake ciki ne yaƙe yana mana ashe ba wata aba United Nation, ƙarya ce. Ashe United Nation an kafa ta ne don yaƙi da musulunci da ƙasashen Afirka da ƙasashen Asian countries. Shi ne aka fa United Nation kawai. Tun daga America na yin abin da ta ga dama, ba abin da ya faru. Ga Isra'ila yi, ba abin da ya faru. America ta je Venezuela, ta shiga garin ƙasar, ta ɗauke shugaban ƙasa, ba abin da United Nation ta yi. Ta kuma mallake rijiyoyin man fetur ɗin Venezuela, ba abin da ya faru. Ga Isra'ila ta je Gaza, ta gama yaƙi kace-kace, ba abin da ya faru. Ga Isra'ila da America sun je sun faɗa Iran da yaƙi haka kurin, ba abin da ya faru. Amma da Putin ya je faɗa Ukraine, sai ga United Nation ta haɗu a sa mai takunkumi, ka a sake saiwa, in ya je a kama shi. Ina fatan fahimta. Da kuma ka zo ƙasa ce ni wata ƙasa ce yanzu mu shari'ar musulunci tsantsa za mu yi, sai a ce to wannan yana faɗa da demokuraɗiyya. Wato yanzu ke na United Nation da America da G8 suke tsara wa duniya da ta rayu. To ya za a ga alheri a duniya kuwa? A bar na Allah, abu na wasu mashaya giya, mashaya jini, maciya naman mutane. Ba akwai faɗin Epstein ba, Epstein ake ta kowane ne ba, mashaya jini suna sai tsara wa duniya. A tsarin Allah wallahi shine kadai daidai. Ko wannan da faɗin wannan maganar ba, tsarin Allah shine daidai. Duk wani tsari ya saba wannan aikin wahala ne, azaba ce, ko ba za ba mafita a ciki. Ba wani tsari da saba na Allah ce shine mafita, ƙarya ne. Ya kamata kai musulmi ka san wannan abu. Duk kuma wani abin da ake duniya, kai ake yaudara, ake cuta, kai musulmi, da kai ɗan Afirka, da kai ɗan Asia. Su wajen su bature shine mutum kawai. Allah kyauta. Da haka mu musulmi mu sani cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un. Wannan ga kafare kamata suna da wannan tunanin, amma mu mun san Allah bai halitta haka nan dan wasa ba. Mun san Allah ya halitta saboda wasu manufofi, shine dan a rayu a cikin addinin da ya ce, a mutu kuma a koma wajensa a yi hisabi. Mutumin kirki ya tsira, na banza kuma ya halaka. Ya kuma ci abin ko? Sai Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah wanda yake shine sarki na gaskiya, to ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin a ce ya halitta babu manufa. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi Allah ɗin nan. La ilaha illahu, da haka ba za mu bauta kowa ba sai Allah. La ilaha illahu, mu ba mu da wani ubangiji in ba Allah ɗin nan ba, shi kaɗai ne, kuma ba wani abu da zai sa mu fasa bauta mashi ko mu masanya shi da wani, ko a daka ko a raya, ana ha maza ana ha mata. Allahu wallah huwa khaliquna wa ma'buduna wahdahu la sharika lahu. Wannan shine magana. Allah sa kuna fahimta. Duk wani siyasar duniya za a kawo da me za a ce a buga, mu dai ba mu saki Allah ba. Ina fatan fahimci wannan abun. La ilaha illahu, ba an bauta bisa cancanta sai shi kadai. Rabbul arshil karim, wanda Allah ɗin shine ubangijin al'arshi wadda take mai girma, al'arshi mai girma. Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar. To ka kuma ta dama suratul mu'minun ce tun farko, dama mun ce tana bayani ne Wajen tabbatar da tauhidi da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Kun ga shi sa da ƙarshen surar ta zo, sai Allah maimaita mana asalin darasin da ke ciki. Akwai darussa da yawa a surar, amma abin da aka fi so ka gane shine kaɗaituwar Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta, da imani da tashin alkiyama, da imani da gaskiyar annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka man yad'u ma Allah ilahan akhar, don da ya bauta wa Allah tare da wani, ya bauta wa Allah tare da wani Allah daban, shirka kenan. Yana bauta Allah, yana kuma bauta wani Allah wanda ba Allah ba, shine man yad'u ma Allahi ilahan akhar, don bauta wani Allah tare da Allah. Ko mu wani abu? To kun ga wannan me yake karanta mana? Shine ka'ida ta karantarwa ta tauhidi da aqida ta musulunci. Shine idan ka zo kana ta'asisi, kana karantar da tauhidi din, kana karantar da musulunci, kuna ji na? Kana karantar da suluki na addinin musulunci. To idan kana so abin ya tasiri a fahimta, to sai ka kawo kishe shi, ka faɗa da shi. Kun fahimta? Idan suna cewa jama'a bauta wa Allah, domin bauta Allah daci ne daidai, shi ne mafita, Allah ya ce a bauta masa, a dage wajen bautar Allah maɗaukakin sarki. Duk na gama wannan bayan ban ce amma kada a yi shirka ba, wanda ya shirka ba zai rabauta ba. Wannan karatun bai fita ba, kuma halaka ce. Ina fatan fahimta. In na ce mutane ku zama masu ɗabi'u na gari, domin ɗabi'u na gari akwai tsira a cikinsu, daga cikinsu akwai gaskiya, akwai kaza da kaza da kaza, sai ne shiru a nan. Har yanzu na ƙasa karatun, sai na ce ku nisanci miyagun ɗabi'u, saboda miyagun ɗabi'u akwai kaza da kaza, daga ci akwai ƙarya. Har in ina so karatun ya fita fes, kowa ya gane, sai na jawo misali. Kun fahimta? Sai in ce misali yanzu a mutum kana nan sai a buga maka waya, kana nan Tudun Jukun, sai ka ce eh yanzu ina samun ruwan lafi muka fito lacca. To yanzu ka kowa zai gano na karatun. Oh, wannan ce shi misali, wannan ma ƙarya ce ashe, to kila ɗazu ma kai ma ka yi. To haka wannan kun ga Allah ce fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Sai ce to man yad'u ma Allah ilahan akhar. Can an tabbatar da Allah shi kaɗai ne an bauta kaza kaza, sai Allah ce to duk kuma wanda ya kasance bauta Allah kuma ya haɗa shi da bautar wani, kenan ana iya samun haka ko? Mutum gashi yana bautar Allah kuma yana bautar mene? Wani. Kamar da muke samu da ƴan bid'o'in cikinmu, sai ka samu mutum yana bautar Allah, ka gan shi da carbi, gan shi har da ce Alƙur'ani ba, amma kuma yana bautar Ibrahim Inyasi, yana bautar Shehu Tijjani, yana bautar Aliyu ɗan Abi Talib, yana bautar Sayyidina Husaini, yana bautar wasu wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Ana samun wannan kwamatalan mutane suna yi. Wannan kuma shirka ne. Idan kai mai maganar shirka sai ce Allah fa nake bautawa, na ce la ilaha illallah, na yi sallah, na yi kaza. Yanzu nan duk ka ba mu hoton ɓangaren bautar Allah ne. To wancan kuma bai sa baka yi magana ba? Hoton ɓangaren Hussein da Aliyu da kake da shi, Tijjani da Inyasi kuma fa. To shi muke magana a shirkar, ba wancan hoton na cewa ka ce Allahu akbar kai sallah ko ka karanta Qur'ani ba shi ba. Duka mun yadda wannan bautar Allah ne. Amma me yasa da zaka faɗi ka ce Husaini? Ina fatan fahimta. Me yasa ka je ka sami ka ce Inyasi ka azurta ni kai mun madadi? Ina fatan fahimta. Me yasa ka yawanci abubuwa din? Sai mu ce to wannan shine shirka din, shine bautar Allah tare da wannan Allah din. Ai kamar da Qurayshawa suke, ku fahimta, da Annabi ya zartar da Qurayshawa, Qurayshawan da Annabi samu fa suna bautar Allah ba ba sa bautar Allah ba ne. Na ga maku har sallah suna yi, kamar da Allah ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Suna sallah ɗakin Allah a Ka'aba, amma sallar ba ce ba ce ihu da kuruwa da tafi shine sallar tasu. Kun ji wannan? Sannan suna zuwa aikin hajji. Da Annabi ya zo da Qurayshawa su Abu Jahl, Abu Jahl ma alhaji ne irin na da, irin nasu. Abu Jahl da Abu Lahabi da su Utuba, duk wannan suna zuwa aikin hajji, suna yin safa, suna Safa da Marwa, suna dawafi a Ka'aba. Kai ba ma wannan ba, har kuɗi suke tarawa su ringa yanka wa alhazai dabbobi da girka masa abinci In alhazai sun zo daga ko'ina, suna hidimar alhazai. Ina ba ku a jahiliya fa, su ma fa alhazan da ke zuwa daga ko'ina, su ma suna da gumaka a gidajensu fa, amma suke zuwa Ka'aba wajen bautar Allah. Kuma in sun zo kuma su je Muzdalifa, su je su kwanan Mina, su je abin da Arfa, a dawo. Duk abin da kake ji in kin taɓa zuwa aikin hajji, dukkan suna yin wannan abu. Kuma suna wa Allah tsantsar tauhidi. Shine lokacin da bala'i ya same suna kaɗaita Allah da ibada. Kamar ku je har da aka je yaƙin Badar, da aka je za a buga, sai da Abu Jahl ya wata magana ta tauhidi, ya ce, "Ya Allah, Allahumma," ka ji abin da ke cewa, "Allahumma, ya Ubangiji," ba Lata ya kira ba, ba Uzza ba, ba Hubal ba, sai ce, "Allahumma, ya Ubangiji, wanda ya zo ya raba jama'a, ya raba kan ana zaune lafiya, ya kawo saɓani, ya kaza, ya Allah ka wulaƙanta shi." Yau kan shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa ya roƙa a nan wajen? Roƙon Allah ba ibada ba ce? To ba Qur'ani ya bana bayanin mai cewa wa iz qala Allahumma, wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika famtir alaina hijatan min as-sama. Gashi na roƙon Allah. Duk suna waɗannan, na ga muku har masu wankan haila da masu wankan janaba da wane ne, gashi nan ga waƙe-waƙen su na jahiliya nan cike ke da maganganu tauhidi. Fala taktumuna Allah ma fi sudurikum wa ma ya'lamu. To amma matsalar shi ne, to kuma akwai wasu haƙoƙi na Allah wanda suke ɗauka suna ba gumakansu. To inda kafircin nasu fito kenan, shine idan suka ga suna tsandauri, suna kaza kaza, sai a je kuma Lata da Uzza, a je a roƙe ta kuma, wanda ya mai da su kafirai. Ina fatan fahimci wannan abun. Su je su roƙi Lata da Uzza, ana nan, ana nan, suna nan, in buƙata ta kama a je a yanka, a yanka wa Lata da Uzza. Kamar da wani shedanin boka zai ce miki sai an yanka, wa za a yanka? Sai a ce za a wa sarkin aljanu yanka. Kina kawa kin zama arniya ke ma. Ina fata mun fahimci wannan abun. So kula da wannan abubuwa din. Dan haka a iya sa mutum yana da fuska guda biyu: yana da fuska ta bautar Allah, yana da fuska kuma ya haɗa da bautar wanda ba Allah ba. Dan haka kike buƙatar ki fahimci tauhidi dan ki tantance ƙwarai da gaske, ki gane kaza tauhidi ne, kaza kuma shirka ne, kaza ne ya zama wajibi na Allah, kaza kuma bai kamata a kai wani ba. Shine wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhara, duk wanda ya bauta Allah tare da wani Allah daban, la burhana lahu bihi, ba shi da wata hujja akan wannan bauta din, ba wani bayani zai zo gamsar cewa eh to saboda kaza ya bauta wannan abin. Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, to wannan mutum hisabun sai na wajen ubangijinsa. Innahu la yuflihul kafiruna, lalle yadda lamarin yake, kafirai ba za su taɓa samun rabo ba. Innahu la yuflihu al kafiruna, lamarin yadda yake, lalle kafirai ba su samu rabo ba. Wa qur rabbi ghfir warham. Ya Rasulullah, ka ce, ya Allah ka ji kaina, ya Allah kai gafara, warham, ka yi rahama, wa anta khairur rahimina, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu rahama. Anan kun ga sai annabi addu'a ga duk kowa da kowa. Rabbi gifir bai ce rabbi gifir li ba, Allah kai gafara, kai rahama, kai ne mafi alkhairin masu rahama. Ina fatan fahimta. Kaga da wannan addu'a ta shafa da ba kowa ba, ko kafiri wannan addu'a ta kan kaga sai ga Allah ya ɗauka da musulunta da tuba kuma. Allah ka samu dace. Wannan dai shine ƙarshen wannan sura ko insha Allah ta'ala. Kuma sai aka yi sa'a ka ci kuma yau shine ranar rufe karatu din ko. Allah ka samu dace. Allah albarkace mu. Abinda muka karanta ne daidai a ciki, Allah ka ba mu lada da mu da ku gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure ko muka gaza ko da gangancin kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka sa ya zama sande shiga mu aljanna. Allah mu roƙa Allah ka sauƙaƙe mana aiki da amfanuwa da dukkan abin da ke cikin wannan sura da muka karanta. Allah ka ƙare mu da ilmomin da ba mu sani ba a cikin wannan sura da ma wanda muka gama gaba ɗaya ciki. Kafin mu girfe tafsirin namu na yau ɗin dai, akwai abubuwa kamar haka. Gaskiya na so in maganganu masu tsawo ne akan wasu abubuwa, musamman abin da yake faruwa na yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. To amma shawara suna ba gaskiya abin yana buƙatar lokaci sosai, musamman kuma gashi lokacin namu yayi nisa.
Dan watakila yana buƙatar sai an ɗebo littafai an karanta. An fahimci wani abun ko? A sanar da dambarwa da ake ta yi, 'yan bid'a sun dage sai sun kare bid'a su ta maulidi, cewa wai mu Ahlus sunna da muke tahajjudi, a fito da dare ayi sallah, har da mata a fito ayi sallah, wai wannan ma shi ma bid'a ne. Eh, suna nan suna ta yi. Eh, wai mene? Eh, neman lailatul qadari wai bid'a ne ko ƙarya ne? Abuwa lailatul qadarin ma? To kaji kuma wata sabuwa. Eh, kaji wata sabuwa. To maganganun suna da yawa, ina fatan fahimci wannan abun. So ku ji, a saurara. Maganar tahajjudi ko ya danganta mutum ya je duk abin da zai ɓata kanshi lokaci. Mu Ahlus sunna ba mu abu sai da dalili. Ku maulidin da kuke yan bid'a, musamman Ibrahim Makari, limamin Abuja, mai wake wake kenan, ina fatan fahimta. Eh, mai wake wake sai ga ya ɗauko magana ɗoɗar kamar za ta dire can, kuma sai ga ya zame ya wani abu kuma. To amma masharabin shi ne na Allah ba masharabin shi ba shi wannan dama. Allah ya kiyaye. Da sauran yan bid'a da wanda su suke yaɗa wannan magana din, sannan kuma da ruɗaɗɗun Ahlus sunna, wannan ƴan izalan gargajiyan, ƴan izalan ƴan uwanmu na Jos ɗin nan na gargajiya mana. Mene? A ba da waya? Da ƴan uwanmu ƴan izalan Jos ɗin nan su ma wasu ma suna wannan abun. Jama'a, tahajjud da tarawih da ashan da kuke ji, asali da abu guda ɗaya ne, shine mene? Qiyamu Ramadan. Annabi ne ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama, cewa qiyamu Ramadan duk wanda zai samu na gafara na zulman shi gaba ɗaya. Annabi ne ya karantar da wannan hadisi din. Annabi kuma yayi sallar dare. Ita qiyamu Ramadan an ce mata qiyamu Ramadan ne saboda karfafawa kawai, amma duka dare ana ce da shi qiyamul layli, sallar da ake a cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a yayi sallah dare, jama'a yayi jam'i kuma. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Jama'a, annabi yana sallah da dare, wasu in tsararrun mutane suka zo ka same shi, suka bi shi sallah. Washe gari labari ya shiga, aka ƙara washe gari, ana sai da aka kwana huɗu, kafin kwana na huɗu da daddare masallacin manzon Allah ya cika har waje. Sai manzon Allah bai fito sallah din ba, sai ya fito sai ya ce mutanen su da asuba cewa lalle na ga ƙoƙarin da kuka yi, na ga abin da kuka aikata. Yace amma abin da ya sa ku ji abin da ce, ba abin da ya hana in fito in ja ku wannan sallah ɗin da kuke jira in ja ku, sai dai idan ina tsoron kar a farlanta muku ita. Shi sa tsoron kan farlanta ka. To da manzon Allah ya rasu, kun fahimta, akwai ta farilla akai? Ba ta farilla. Don haka sahabban manzon Allah ta dan bida bai ji daɗi ba malam. A zamanin sai da Umar fa, sai na Umar ya tar da masallaci wancan suna sallah su uku, wannan su biyar, haka sun ware. Umar sai tara su a waje guda ɗaya, ya sa musu limami guda da Ubayy bin Ka'ab, ya ce ka ja su sallar daren nan a watan Ramadan din. Kun fahimta? Daga nan wannan sallah ta samu asali. Ba a san wani sahabi cikin sabon manzo Allah kwara ɗaya ba da ya ce wannan abun babu kyau. Su kuma sahabbai ba sa ganin kuskure su shiru, kowa yayi kuwa. Da sai na Umar ya ce saki uku a saki uku, ba su ƙyale shi ba, cewa suke zamanin manzo Allah ba haka abin yake ba. Suka taka mai birki akan wannan abun. Da ya ce dole a aikin hajji ifradi, suka ce sam, har da ɗan shi baka isa ba, lalle ilalle manzon Allah ya ce ai tamattu kuma sai mun yi. To amma da yasa su a cikin sallar tarawihi ya ce su ringa sallar tahajjudi, ina fatan fahimci wannan abun, har ya ce ga ayoyin da ya kamata a karanta, sahabbai suka yi ittifaki. Shin wannan banna ce, bid'a ce suka yi shiru, ko daidai ne? Wannan shine ake cewa ijma as-sukuti. Halin sallar tarawihi a Ramadan ma ka iya cewa ijma'i ne na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a samu wanda ya saba akan cewa ba daidai ba ne ba.
Kuma ci wani abu to ko ba komai ba, sai da Umar fa annabi da ya ce cewa yi ku yi koyi da Abubakar da Umar waɗansu za zo bayana. Kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina. Yanzu na bai isa wannan sallah ta samu tabbaci ba, an yi zamanin manzon Allah bai hana ba. Ina fatan fahimta. Sannan bayan shi sahabbai suka dora suka ci gaba da har yau ana yi. Yanzu sai ka haɗa wannan da maulidi? Ina fatan fahimta, in ba dai san zuciya ba. Kai fa yanzu abin da kake ce mana, ka yadda maulidin ka bid'a ne, mu kuma tarawih da ashan tajiri ba bid'a ba ne. Ga dalilan su, kai kuma ka kawo dalili ba. Ina fatan fahimci wannan abin da ka ce wai duk dalilan da za a kawo na tahajjudi shine za a kawo na maulidi, to ka kawo mana inda annabi ya ce ai koyi da mai maulidi din. Maulidi ba shi ba labarin shi kwata-kwata a duniyar musulunci, aka wajen shekara 400 a duniya tukuna bayan rasuwar manzo Allah tana kawo maulidi. Wannan kuma tun da rasuwar manzo Allah ta sai da Umar aka fara yin ta, ma'ana aka rayar da wannan sunna din. Da haka maganar nan magana bata ne abun, amma idan sun makare sun yi babu laifi sa yi, dama su suna neman mafaka ne dama. Amma abu mamaki ƴan izalan Jos, ƴan uwanmu Ahlus sunna sun ga wannan magana, shine abu mamaki kawai. Fitan mata kuma annabi ne fa yasa nassi cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin Allah. To don ni za a hana zuwa masallaci? Annabi ya ce idan ɗayan ku mata ta ce zan tafi masallaci, kar ta kai ya hana ta. Masallaci aka ce. To da haka inda ta yi sallah tarawihi ne wane ne shikenan, in da izinin mijinta, in babu izini shikenan ta zauna a gida. Allah ka samu dace. Na san malamai sun ba da amsa sosai, amma mu tsokaci ne akan wannan matsala din ita ba. Allah shi kiyaye, Allah ka wanda bata. A guje maganar ta ƙarshe da wannan za mu yi shine maganar ta yaƙin Iran da abin nan. Mutane da yawa na ji Ahlus sunna malamai suna cewa ai Iran ƴan uwanmu ne, ana abin nan, saboda haka mu za mu ba su soyayya, za mu ba su goyon baya, saboda menene muna za su yaƙi Yahudawa, za a yi wane ne. Ni dai abin yana ɗaure min kai ga wannan maganar. Kamar dai wanda suke magana ba su san mecece gwamnatin Khomeini ta Shi'anci, ta Rafidanci, Nusairiyya da da'awar Isna a shari'a da ake yi, kamar ba san wannan maganar ba, sannan kamar ba su karanta tarihi ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Tunda ake ɓannar da gwamnatocin 'yan Shi'a suka yi wa musulmi Ahlus sunna a duniya, ba a taɓa samun wani Bayahudi irin wannan ɓanna ɗin ba. Mun karanta da ku, mun yi karatu a cikin littafin shari'a da muke karatu, muqaddima na kitabu shari'a ta al-Ajurri da muke karantawa. Mun yi wannan karatun, mun ɗauko wasu abubuwa, kuma za mu zo ƙara baje bayani akai. Akwai 'yan Shi'a da ake cewa Qaramita, akwai 'yan Shi'a Buwaihawa, Ubaidiyun, waɗanda irin ta'addancin da suka ga musulmi suka samu dama, wallahi ba a samu wani wanda yawa, ba a samu wani Bayahudi a wani zamani ya taɓa irin haka akan musulunci ba. Inda suka samu gwamnati, to illar da suke wa musulunci da musulmi, Bayahudi ba yi wannan abu. A lokacin da dutsen Ka'aba da ke wannan dutsen Hajar Aswad, 'yan Shi'a sai suka taɓa ɗauke shi, ya shekara da shekaru a wajensu. 'Yan Shi'a sun taɓa hana aikin hajji gaba ɗaya, aka daina zuwa aikin hajji. Wanda Bayahude zai yi maka wannan abin? 'Yan Shi'a sun taɓa zuwa sun zubar da jini a Ka'aba, har rijiyar Zamzam sai suka shiga ta da jini. Kai ba ma da nisa ba, duk abin da yake faruwa, suwa suka ba Amerika gudunmawa a Iraki aka ɓarar da gwamnatin Iraki, Saddam Hussein? Suwa suka ba da gudunmawa a Afghanistan aka ɓarar da gwamnatin Taliban? Suwaye suka je ƙasar Siriya, Sham, Siriya wannan, suka wa musulmi kisan gilla da na wulaƙanci, maza da mata da yara? Wannan fa 'yan Shi'an ne waɗanda daga Iran ɗin aka tura su fa. Yanzu ka je ka samu musulmin da ke ƙasar Yemen, yadda 'yan Hutsi ɗin suke wulaƙanta su sakamakon gwamnatin Iran da ke ɗaure masu gindi. Duk mutum sai manta da abin da sai manta wani abin kenan, sai a manta da wannan tarihin kenan.
Ko ba daɗe wannan fa yake cewa fa shi shugaban da ya mutu, wannan Khomeini da aka kashe, in gaske ne ya mutu ɗin, shi ɗin nan ne fa yake cewa shi fa yaƙi tsakanin su fa zai fara tsakanin Yazidawa da Husainawa, yaƙi ne ba zai ƙare ba, yanzu aka fara. Yana nufin Yazidawa su 'yan Shi'a, wayannan 'yan Nusairiya ɗin da 'yan Isra Asiriya, yana nufin Yazidawa wai sauran Ahlus Sunna da ba su ba. An tambayi wani cikin shugaban cikin 'yan Shi'a, yake cewa ku yanzu shirin ku na yaƙar ƙasar Isra'ila? Sai ce a'a, su ba makamankan san suna shirya su ne don yaƙar Riyadh. Me Riyadh? Ƙasar Saudiya. Ina fatan fahimci wannan abu. To ita kuma Iran, me yasa America suke yaƙe su? Kuma Isra'ila suna da mashru'i ne na cewa su mamaye ƙasar yankin Larabawa gaba ɗaya, ya zama umarninsu ake bi. Su kuma ba sa son a samu mai ƙarfi ne. Ita kuma ta ɗauko tana da ƙarfin kimiyya da na siyasa da na tattalin arziki. Abin da ya haɗa faɗan fa kenan fa. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da haka nake ganin a wannan matsayar da ya ɗauka, abu ne da yanzu ya faɗa ‘yan Yahudawa kafirai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, masu kutu-kutu ga addinin Musulunci. ‘Yan Shi'a waɗanda su ma maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya sabon manzon Allah. Wasu na cewa waɗansu suna zagin sabai. Ai ba zagin sabai ne kawai ‘yan Shi'a suke ba. Wa ya ga maka zagin sabai ne kaɗai yasa ake ƙin ‘yan Shi'a? Shirkiyat, ko ba magana shirkoki da suke na kafirci ba, shirkiyat da kafirci ga abubuwan da suke fa. To su kuma wannan ga sanar da ɓannansu da in sun samu ɓanna, wallahi akwai a tarihi, akwai lokacin da suka je suka zuga Tatar. Tatar na taɓa ku tarihinsa, su suka ba da Tatar dama suka zo aka kashe musulmi da malaman Ahlus Sunna a Bagadaza da duk shugabannin Ahlus Sunna don za a ba su mulki. A ƴan Tatar suka ba su wannan gudunmawar. To duk yanzu waɗannan mutane zo suna faɗa. Ashe mu Ahlus Sunna ya kamata mu tsaya mu kalli abu da kyau ne. Ina fatan fahimta. Kowanne matsala ne gare mu. Duk wanda ya samu dama a ciki, ba wanda zai sauƙaƙa wa Ahlus Sunna, ba zai ka musulmi. Da haka muke ganin cewa matsayin da ya kamata mu sai ɗauka shine mu da lamarin ga Allah madaukakin sarki. Wannan fitinar da ake yi, to Allah ka tseratar da mu Ahlus Sunna, Allah ya tseratar da musulmi a cikin ta. Ya Allah, abin da yake maslaha kai ne ka san ƙarshen al'amuran nan da farkon sun da ake yin su. Ya Allah, Allah ka sa mana wuta a cikin wannan abin. Allah ka sa abin ya zama sanadiyar ɗaukaka da izza ga addinin Musulunci. Wannan shi ne abin za mu faɗa, amma ba za mu goyon kowane a cikinsu ba. Ba ma goyon bayan Yahudawa da Amurkawa, muna kin su. Ba ma goyon bayan 'yan Shi'a. Kuma Shi'a da kake ji malam, kala kala ce a wancan lokacin, amma da ake da su da ke gwamnati yanzu ɗin nan, ba ma irin Shi'a ce kawai ta goyon bayan Sayyidina Ali ba fa. Shi'a ce da ke ɗauke da wani irin cultism a cikinta. Allah ya kyauta. Da haka su ma ba ma ƙaunar su saboda wannan laifuka da suke yi da wannan abubuwa na ta'addanci, kuma ba ma goyon bayan su ko a cikin wannan yaƙi din. Wannan shi ne fahimta a cikin wannan. Allah shi kiyaye. Amma wata mun zo karatu za a faɗa bayani irin jara'im Shi'a, irin miyagun ta'addancin da suka yi a cikin addinin Musulunci. Ku je karatu karatun Malam Albani da yi na sira, sira ne ko Sharhu Sunna. Karatun Malam Albani Sharhu Sunna, ƙarshe ƙarshe ya kawo jara'imul Ubaidiyyin, irin mugun ta'addancin da 'yan Shi'a Ubaida suka yi wa addinin Musulunci. Wallahi sai suka kai suna zuwa masallaci su sa dawaki su rawa a masallaci su kashi, suka ringa sa sai an ce shugaban su ne alloli. Duk ga littafin can, Safahatul Mushriqa min at-Tarikh al-Islami. Wannan lokaci ba zai ba mu ci gaba da bayanin nan dalla dalla ba, amma wannan dan haskakawa ne. Allah ka sa suke a cikin lamarin, Allah ka sa mu dace. A ƙarshe muna addu'a ga babban malamin, Malam Albani. Allah ka cikan shi da rahama, Allah gafarta masa, Allah ka haske kabarinsa, Allah ka yalwata masa kabarinsa ya Allah. Allah ka zuri'arsa albarka, ka tsare su da shirye da su da shirye ka ya Allah. Iyalan Malam Albani suna fama da abubuwa daban-daban na makirce-makirce, wasu kuma da ɗabi'u nasu. Allah ka masu maganin abu. Wanda ke nufin da shari'a, Allah ka kauda wannan shari'a gare su. Su kuma Allah ka azurta su da shiriya, ka sa su biyo halin uban nasu.
Ya Allah, wannan aiki da malam aje na makaranta da abuwa, ya Allah ka tsare mai yadda yake roƙon ka riƙe mai da hannunka da Allah ka riƙe masa ya Allah. Allah ka tsare wannan waje, ka ƙara kawo mai ci gaba ɗorewa Allah. Muna addu'a ta musamman ya Allah, manufofin da malam yake da su a makarantar shi da da'awarsa, Allah ka tabbatar mai da su. Duk wanda suka kawo mai wani kutse a cikin manufofin makarantarsa da makarantar da da'awar, Allah kai waje da su, kai waje da manufofin nan ya Allah. Allah ka kunyatar da wannan manufofi ya Allah. Duk wanda ke nufin wannan wajen da shari, Allah ka mai da shar kansa ya Allah. Allah kuma sauran wurare da Allah musulmi su mana, Allah ka kare gaba ɗaya. Sannan ya Allah, mu gaba ɗaya da majan baki da mai fassara da masu ɗaukan kyamara kenan da kuma masu security kenan, masu kula da kayan mutane, tun daga 'yan agaji namu na cikin gida na Darul Hadisi Salafiya da 'yan agaji na Hisba da 'yan agaji na Izala, ko dake na ga ba sa zuwa sosai yanzu, da sauransu ne. Sannan kuma musamman uwa uba masu halatta karatuka din, ya Allah, Allah ka biya kowa bukatunsa. Dukkan mu Allah ka san muna da bukatu a wajenka Allah. Allah dan yalwar arzikinka da falalarka da kasancewa kai ne khairur raziqina, kasancewa kai ne khairur rahimina, Allah ka ji kanmu, Allah ka azurta mu, Allah ka yanke mana talauci da fatara, Allah ka zauna da gidajenmu lafiya, Allah ka ba mu zuri'a tayyiba ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'a mu ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mu zuri'a ya Allah. Allah ka ɗaukaka mu, ka ɗauka zuri'a mu ya Allah, ka sa mu gama lafiya. Allah ka yanke mana talauci ya Allah. Duk abin da ke damuwa ce a cikin rayuwar mu ya Allah, ka mana maganin shi ya Allah, ka mana damuwa gan damuwar mu ya Allah. Sannan muna addu'a ga ƴan uwan musulmi da ke fama da matsaloli, musamman yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, kama da wajajen Damaturu, Maiduguri, da duk inda ake fama da matsalolin ya Allah. Ba abin da muka yi ya Allah, muna kai kukan mu a gare ka ya Allah. Allah ka kauda kai a laifuffukan mu da gajiya mu da kuma gangancin mu ya Allah, kai mai yafiya ne. Allah kawo mana mafita a wajen ne ya Allah. Allah kawo zaman lafiya a wani wuraren gaba da duk inda musulmi suke ya Allah. Ya Allah, waɗannan da suke kuntata wa al'ummar musulmi, Allah kai maganin su ya Allah. Allah ba wanda ya fi ƙarfin ka, Allah kai mana maganin su ya Allah. Kowaye duk ƙarfin shi ya Allah, ka fi ƙarfin shi ya Allah. Allah kai mana maganin su ya Allah. Allah kai mana maganin su ya Allah. Allah ka shirya da mu, ka shirya al'ummar musulmi ya Allah. A karatuka kuma ana nan ana ci gaba, bayan sallah za a cika, sai dai ba a faɗa ba wace rana za a dawo. Akwai karatu da ake na matan aure, mata dai kamar da aka yi wannan. Akwai karatun Riyadus Salihina da Wasiɗiya, an gama Wasiɗiya ma za a shiga sabon littafi da Hawiya ko? Da Hawiya za a shiga ko? Sai Nuru Yaqini ko? Wannan duk ranar Juma'a ƙarfe 3 daidai ake fara wannan karatu, duk ranar Juma'a kowa za ta iya zuwa fa, ba sai kin zo an ɗauki sunanki ba. Sannan ranar Alhamis akwai karatun Kitabu Tauhidi ne ko? Yawwa, wanda Malam Umar ke yi. Akwai kuma ranar Lahadi ne ko? Ran Asabar akwai tafsirin Alƙur'ani, shi ma za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Tafsirin Alƙur'ani ranar Asabar insha Allah za mu ci gaba. Ran Lahadi ma akwai karatun shi ma. Sannan kuma Lahadi me ake kanta ne ma? Bulugul Marami. Sannan akwai karatun Asabar, Lahadi da mata da ƴan mata, wannan suna aji ne, wannan sai ka zo ka sai form, an maka rijista, an maka komai, sannan a baka aji a wannan waje. Ina fatan fahimta. Asabar, Lahadi kenan ake yin sa. Sannan akwai karatuka kuma na am da ake yi, akwai karatun Qur'ani da ake Asabar, Lahadi, shi kuma bayan magariba, da kuma Muslim bayan magariba shi ma, Laraba, Alhamis ko? Akwai kuma karatun tafsiri Litinin, akwai sifatu salati Talata, akwai da karatuka da ake gaba da yawa a wajen nan. Da haka kar ki tsaya daga azumin ki ce shikenan ke kin gama, ki daure ki samu wanda da gwargwadon abin da zaki yi. Dan na san karatun ba zai a ce duka mutum ya riga zuwa gaba ɗaya ba, amma dai mutum ya zaɓa ya ga wanda zai iya zuwa a cikin su. Allah sa mu dace. Muna ƙon Allah ya ansa mana. Allah ka azurta mu da Alƙur'ani. Allah ka azurta mu da Alƙur'ani. Allah ka azurta mu da hadda Qur'ani da sanin fassarar shi da ma'anoninsa ya Allah. Allah ka sauƙaƙe mana aiki da Alƙur'ani. Allah ka sauƙaƙe mana karantawa da isar da saƙo na Alƙur'ani. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال، يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، عمده وخطأه، سره وعلانيته، أوله وآخره، ما علمنا منه وما لم نعلم، وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعلمائنا ومشايخنا وأصحابنا وإخواتنا وأحبابنا ولجميع المسلمين الأحياء والأموات يا أرحم الراحمين. Amma اللهم افسح في قبور آبائنا وأمهاتنا ونور لهم فيه يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai yarinya Malam Abu amma Alaramma tana fama da laulayin rashin lafiya, a sa cikin addu'a ita ma alfatin liba. To Allah ba ta lafiya, lalle mu sa cikin addu'a, ana ta wahalu da ita dai. To Allah rufa asiri, Allah ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba Fatin lafiya, Allah sauke ayyan mu duk da yin gwada masu lafiya sai gida, Allah ka ba su lafiya su ma. Allah duk suke asibiti Allah ka ba su lafiya. Sannan kuma akwai mahadara gobe za a yi mai suna Rugunsumin Sallah, wanda Imamu Da'awa zai gabata insha Allah. Amma shi ƙarfe 10 ne ko? 10 ko? Yawa, to Allah, ƙarfe 10 ba fa ƙarfe 11 da rabi ba. To in kika zo 11 an gama. Eh? To Allah samu dace. To subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.